أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Asabar a 2 ko kuma 8 ga watan 2, watan Safar, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya yi daidai da a 2 ga watan 8 miladiya shekara ta 2025. Bayan dogon hutu da muka tafi, Allah ya sake muna ni'ima ta sake haɗuwa domin mu zo mu tunatar da juna game da ilimi na addinin musulunci, wanda wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce. Da yawa waɗanda suka koraci wannan ni'ima ba su samu ba. Wasu sun riga mu gidan gaskiya, wasu ba su da lafiya, wasu suna can shagali na duniya ya ɗauke musu hankali ba don suna so ba. Don haka wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce da ya kamata mu wa Allah godiya na ya ba mu damar mu zo mu saurari ilimi kuma da ikon Allah mu yi aiki da shi. Fatan Allah ya ba mu ikon saurare, saurare na basira, ya ba mu kuma ikon aiki da abin da muka saurara. To jama'a, kamar da kuka sani, muna cikin wannan littafi na Nailul Awtar min Asrari Muntaqal Akhbar na al-Imam Muhammad bin Ali Shaukani As-San'ani, wanda sharhi ne na littafin Muntaqal Akhbar na Al-Majd ibn Taymiyyah, kakan Sheikh al-Islam Abdul Halim Ahmad bin Abdul Halim ibn Taymiyyah. To muna littafi na farko. Malam ya kakkasa littafin nan, wannan littafi zuwa ga littafai daban-daban. Ya yi littafi na farko shine Kitabu Tahara. Ƙarƙashin Kitabu Tahara akwai babubuka da dama da suke ƙarƙashin wannan babi, kamar babi na farko, abwabul miyah. Mun ji babubuka, ko shi akwai ƙananan babubuka ƙarƙashin wannan babi na abwabul abin nan, abwabul miyah. Har wa yau muka ji babu tathirin najasati, shine na biyu ƙarƙashin Kitabu at-Tahara, ko shi da babubukan da suke ƙarƙashin shi. Sai babi na uku, abwabu al-awani, makai, kwanuka da duk abin da za a yi amfani da shi wajen alwala ko wajen shan abin sha ko wajen wanka da sauran dai ayyuka na addini ko kuma na yau da kullum. Bayan wannan sai muka shiga a babi na gaba wanda yake magana game da at-tahalli, ahkamut tahalli, shine na zagayawa banɗaki. To ƙarƙashin wannan na ahkamut tahalli mun ji.
Babi na ɗaya, na biyu, na uku. Yau kuma a mun yi na huɗu, yau za mu shiga babi na biyar. Na huɗu wanda muka tsaya muka gama karatu shine babul iqadi wal istitabi takhalli fil fada. Babi wanda ke magana game da nisanta da sanya sitira domin wanda yake zagayawa, yake biyan buƙatar shi a cikin wuri inda yake farfajiya, a daji ne ko a sahara, inda ba cikin gidaje ba. Mun ji hukunce-hukuncen shari'a akan wannan da dama. To yau za mu tashi babi na biyar a cikin babi na huɗu wanda yake ƙarƙashin kitabun tahara. Kun gane da abin ke tasalsul? Kitabun tahara shine na farko, ƙarƙashin shi abwabul miyah, babi na ɗaya. Babi na biyu a tsahirin najasa. Na uku a ahkamul abin nan miya. Na huɗu, na uku muka ce, sai na huɗu shine ahkamut takhalli. To ƙarƙashin wannan akwai babuka da yawa, su ne yanzu muke babi na biyar. Mun gane tasalsul ɗin? To insha Allah nan za mu tashi. Bada a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malace al-babul khamis, babun nahyi al-mutakhalli an istiqbal al-qiblati wa istidbariha. Babu nahyi al-mutakhalli an istiqbal al-qibla, istiqbal al-qiblati wa istidbariha. Babi wanda ke magana wanda hani ya zo, hanin wa ana hanin mutakhalli wanda yake biyan buƙata, wanda ya zagaya ya fuskanci alƙibla ko ya bata baya. Allahu akbar. Ga dai abin nan da Allah madaukakin sarki ya ce ma faratna fil kitabi min shay, ba mu bar komai ba a cikin littafi, ma'ana addini gaba ɗaya. Haka sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa komai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu, kai hadda yadda mutum zai biyan buƙata, wanda za mu ga hadisi insha Allah nan gaba kaɗan. To da jin wannan kafshin na babin, ka san cewa ashe hani ne mutum ya fuskanci alƙibla in yana biyan buƙata, ko ya bata baya idan yana biyan buƙata. To sai dai za mu zo mu ga hani ɗin na hayu taharimin ne, haramci ne haramun wanda yana da zunubi, ko na hayu tanzihin ne, ko na hayu karaha. Duka za mu gani da maganganun malamai game da wannan hanin mai biyan buƙata ya fuskanci alƙibla ko ya bata baya. Har wa yau jama'a, ƙarƙashin wannan babin muke cewa bayan mun yi karatu, yana da kyau masu harkar construction, tun daga masu zane, architects da engineers da builders da duk waɗanda da suke haɗuwa, waɗanda da su ake raya birane, ake gini na gida ne na me, in dai na musulmi ne, to ya kamata ya san karantarsuwar musulunci game da abin da ya shafi wajen zagayawa. Kada ya zama kai buƙata ka kawai ya design zai ba da. Mun gane ko ya za a yi, ko ya za a yi. Amma dai wannan za mu zo idan muka ƙarasa karatu muka ji cewa shin hadda cikin gidaje ko banda cikin gidaje, duka za mu ji ra'ayukan malamai akan wannan. Amma dai mutum don ya zama in safer side, don ya nisanci wani kuskure, to ya aka ce ga shi an yi hani, ko da hanin nan ba haramun ba ne, don ka samu natsuwa, ya zama ko da an yi kuskure kai dai baka cikin wannan kuskure, sai ka nisanci wannan. Fatar Allah ya dace da mu. To sai mu je hadisi na ɗaya ƙarƙashin wannan babi. Mala ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama qala idza jalasa ahadukum li hajatihi fala yastaqbil al-qibla wala yastadbirha. Rawahu Laƙabin shi ko kunya ɗin shi da ake kiran shi baban wani, sai ya batar da sunan shi. Sai me? Sai ya batar da haƙiƙanin sunan shi. To shi Abu Huraira ana kiran shi Abu Huraira, sunan kunya ɗin shi. Allah ya ƙara mashi yarda. Yake cewa daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza jalasa ahadukum li hajati, idan ɗayan ku ya zauna, nan ya zauna ana nufin tsugunnu. Amma kuma a yanzu zamani ya kai mu zaman dai ake, akwai yanayi na toilet wanda ba tsugunnu ake ba, zama ɗin za ka yi. Ku ji wata mu'jiza. Nan lafazin hadisi bai amfani da tsugunnu bai ce ya zauna. Kun ga wanda sai nuna wata mu'jiza ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To ya zauna ne ko ya tsugunnu li hajatihi, don biyan buƙatar shi shi dan adam. Fala yastaqbil al-qibla, kada ya fuskanci al-qibla. Al-qibla mu yanzu ita ce Ka'aba musharrafa. A canza kafin a canza zuwa ga alƙibla, Ka'aba musharrafa ita ce abin Baitul Maqdis. Annabi sallallahu alaihi wasallam a koda yaushe yana son Allah ya maida mashi ƙibla zuwa ya kalli Makka, sai Allah ya saukar da aya: qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. To don haka wannan daga Baitul Maqdis aka maida Kaaba. Don haka duk inda mutane suke a duniya, haisu ma ba abin da duk inda mutum yake a duniya, ina zai fuskanta? Alƙibla. Wannan Ka'aba da ita ce alƙibla. In za ka yi sallah, ka dubi alƙibla. Idan kaga aka ce baka kalli alƙibla ba, to sai saboda wani uzuri, uzuri na rashin lafiya wanda yana da wahala a juyo da kai ka fuskanci alƙibla, ko matafiyi, sallan matafiyi mai uzuri ko nafila. Kuma da muka ga hadisin Anas wanda ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana abin da nafila yana tafiya. To wannan kada shi fuskanci alƙibla, yana kallon alƙibla, wala yastadbira, haka da ya bata baya. To kaga a wannan kafin a je ko ina za mu fahimci daraja da girma da wannan alƙibla take da shi. Dan shi ne Allah yake faɗa: wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal. Duk wanda ya girma sha'air Allah, abubuwa na girmama Ubangiji shine sha'air Allah, duk abin da ya zama wani sign na addini. Ka'aba sign ce ta addini, masallaci alama ce ta addini. Kun gane? To yana daga cikin abin nan takawa. Duk wanda ke girmama irin waɗannan abubuwa na ibada, yana nuna cewa cikin zuciyar shi akwai takawa. Duk wanda kake ganin wuraren nan masu tsarki ba su da daraja wajen shi, to baya da imani, dan Allah ya girmama su. To yanzu kaga dai Ka'aba aka ce ita kanta kada ka fuskance ta saboda darajar ta. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi, haka Imam Muslim ma ya kawo shi a cikin sahih nashi a hadisi mai lamba 224. A kai kan magana cewa hadisi ya inganta, gashi dai Imam Muslim ya kawo shi, don haka hadisi ne ingantacce. To mun ji wannan riwaya ta Imam Ahmad da ta Imam Muslim. To sai mu je wata riwaya wadda wasu sun ka ruwaito, ba su ruwaito wannan ba, amma duka suna taimaka ma juna kuma suna ba da ma'ana ta ma'anar da kowane hadisi ke ba da, duk da cewa ana iya samun ƙari ko rage a wani hadisi. Mala ce wa fi riwayatil khamsa illa Tirmidhi, ga riwayat malaman hadisin nan wanda shi Imam Shaukani ke da wannan mustala da sauran malamai irin su Sahibul Fath Ibn Hajar al-Asqalani, a cikin littafan shi za a gani yana kawo wannan mustala. In ya ce sitta ga wanda ke nufi, in Yace saba'a ga wanda yake ne, in ya ce khamsa, to waɗannan khamsa su ne Imam Abu Dawud, Ibn Majah, At-Tirmidhi, An-Nasa'i. Mun gane ko? Wani ne ba faɗa ba, ce to sai Tirmidhi ne kawai bai ruwaito cikin wannan khamsa ɗin. Duk waɗannan guda biyar ɗin, Abu Dawuda ya ruwaito wannan ruwaya a cikin sunan nashi. Shi ma Ibn Majah ya ruwaito wannan a cikin sunan nashi, hadisi mai namba 313. Imamun Nasa'i shi ma ya ruwaito wannan a hadisi mai lamba 40. Imamu Ahmad shi ma ya ruwaito wannan. Mun gani? Kai ƙari ma bayan wannan, Ibn Hibban a cikin Sahih nashi shi ma ya ruwaito wannan a hadisi mai lamba 1431. Imamu Shafi'i shi ma ya ruwaito shi a cikin Tartibul Musnad. Imamu Al-Humaidi shi ma ya ruwaito wannan hadisi. Abu Awana, Imamu Al-Baihaqi cikin Sunanul Kubra, Imamu Al-Baghawi cikin Sharh Sunna, dukkan su kuma suka ruwaito wannan, dukkan shi hadisi ne ingantacce. Allahu akbar. Wani hadisi ne yake da a abin nan sananne a wajen malaman hadisi irin haka? Bari mu je wannan hadisi. Qala ce innama, qala kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam, innama ana lakum bi manzilati alwaladi uallimukum, fa idza ata ahadukum al-gha'ita fala yastaqbil al-qibla wala yastadbirha wala yastatib bi yaminihi. Wa kana ya'muru bi thalathati ahjarin wa yanha 'anil rawsa wa ghumma. Wannan hadisi da duk malaman da muka rawaito, muka ambata wanda suka rawaito shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma ana lakum bi manzilatil walid, ni ɗin nan da kuke gani a matsayin uba nake a wajen ku. Allahu akbar. Yes, aya ta sauka, ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum. Mun gane ko? Uba ake nufi biologically, irin mutum yayi tabanni, amma matsayin uba amma beyond, fiye da uba, Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wa azwajuhu ummahatuhum, matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ummahatul mu'minin. Don haka matsayin uba, me abin da responsibility na uba shine akwai tausayi cikin responsibility na uba, abin da ake zato ga uba akan 'ya'yan shi. Wa kana bil mu'minina rahima. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kun gane wannan? Don haka akwai rahama, akwai jinƙai. Har wa yau cikin abin da ake tsammani ga uba akan 'ya'yan shi shine yayi guiding ɗinsu, ya shiryar da su da abin da ya zama daidai, yayi tarbiyyar su. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tarbiyya ne. Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, mun saukan maka Alƙur'ani don ka bayyana mutane abin da aka saukan musu. Tarbiyya ke. Sauran ayoyi da nasoshi wanda suke tabbatar da tarbiyya. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wani abin da kake gani ake zaton hakki na uba ya wa ɗan shi, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da wannan ma fiyata da haka. To don haka Annabi ya ce bi manzila, matsayi, kuni bai ce uba ba, amma matsayin uba nake gare ku. Guardian ne wanda yake matsayin uba yake gare ku. Bai haife ka ba ka, amma duk abin da uba ke wa ɗa zai maka. Cikin wannan akwai hikima da kyakkyawan usulubi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku duba, kafin shi faɗi abin da yake so ya faɗi, sai ya maka shimfiɗa domin ka ƙara sanin matsayin shi, ka kwantar da hankalinka, ka san rahama ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana da kyau cikin tsari na ilimi da balaga da fasaha ka ƙaddamar da wani shimfiɗa kafin ka bayyana da abin da kake son ka bayyana. Annabi ya ce ni fa matsayin uba nake a cikin ku. Don haka na farko ina ilmantar da ku, ina karantar da ku.
Wa yu'allimuhum alkitaba wa yuzakkihim. Fa idza ata ahadukum al-gha'ita. Don haka abin da ake zato shi ma uba har da tsarki ya koya ma yaran shi. Don haka idan ɗayan ku ya zo ga alga'id, ramin da ake biyan buƙata, amma ainihin rami kamar muka sha faɗa ake ce ma alga'id, amma saboda yawan faɗa da abin nan har ya zama ita najasa ake kira da alga'id. Mutum ya zo ma wannan makewayi, to fala yastaqbil al-qibla, kada ya fuskanci al-qibla, wala yastadbirha, kada shi bata baya, wala yastatib, kada yayi tsarki ya kama ruwa bi yaminihi, da daman shi, kada ya kama ruwa da abin nan da daman shi. Kun gani? Mun gani a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da Sayyidatina Aisha ta ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yujibu at-tayammum fi kulli shay, fi tarajjulihi wa tanaqqulihi wa fi amrihi kullihi. To amma nan akwai istisna'i, abin da ya zama abu ne na kazanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yin shi da hannun shi na dama. Kun gane ko? Al-khusus ba'da al-umum. Wannan ma'ruf ne wajen ƙa'ida ta larabci da wajen malaman usul. Wa kana ya'muru Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wannan shine lafazin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai lafazin da shi mai ruwaya sahabin ya ƙara dan shi ne kun gani aka ce wa kana, shi Annabi cikin al'ada shi, cikin ɗabi'a shi ya kasance ya amuru, yana umarni, bi salasati ahjar, da duwatsu uku, wajen yin istijmar kenan. Tsarki na me kenan? Na dutse. Yana da abin nan dutse uku. Wayan ha Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hani an rausa, daga kashin dabba. Ba a tsarki da kashin dabba. Wa rumma, da busasshen ƙashi. Na an ce busasshen ƙashi shine rumma, amma dai generally abin da ake nihi a ƙashin gaba ɗai, sawa'an da busasshe da wanda ba busasshe ba, nan dai min babi a zikirul ba'd. Kun gane ko? Ko nau wa yuradu bihi kullu awsafi. Wannan ma'ruf wajen balaga. To jama'a, mun ga wannan hadisi ƙari, dama shine amfanin a kawo hadisi, sai ga an kawo wata ruwaya. Wannan ruwaya za ta zo mafi yawa da ƙari da wanda ruwaya kila ta farko bata zo da shi ba. Amma wani zai ce, ah, me yasa ba a zo da wannan ruwaya tun farko ba, tunda wannan ruwaya ta biyu ta haɗe duka abin da ruwaya farko ta zo ta da ma ƙari? Dalili, ruwayar farko wajen jinjinawa wajen siha ta hadisi, ruwayar farko ta fi ƙarfi. Saboda kun ga Imam Muslim ya kawo ta da Imam Ahmad, kuma hadisin ala martabatu sahih, darajatu sahih. Shi kuma wannan hadisi, duk da cewa malaman hadisai sun yi hadisi sun ruwaito shi da yawa fiye da wancan, sai dai bai kai martabatu sahih ba, yana akan martabatul hasan. Me martabatul hasan? Shine ma duna martabatul sahih. Rijal din a hadisul hasan ba su kai abin nan ba thiqa, ƙarfi wajen jinjinawa kamar rijalus sahih. Amma dai a taƙaice dukkan su hadisai ne ingantattu. Don haka yanzu jama'a, cikin a salo na wannan malamin, in ya kawo hadisi, abun farko da zai ce shi ne ya tabbatar maka ingancin shi, ko ba haka ba? In ya gama fitar maka ingancin shi, sai je wajen lugha. In ya gama feɗe maka biri hawu tsaya akan lugha, sannan ya shiga maganar ainihin maudu'i nashi, shine issue na fiqh. To yanzu kafin a je ko ina, mun ji shi da kanshi ya faɗi hadisi na ingantacce ne, amma duk da haka zai kawo wasu ruwayoyi kafin mu je fiqhul hadith ɗin, inda wannan hadisan da yawa inda suka zo. Kai kan wannan hadisi ya zo a Hanyoyi daban-daban, ya zama yana da turuq da alfaz daban-daban, kai ma kanka zai ƙara maka natsuwa da cewa lalle wannan hadisi sananne ne ko ma'ruf ne. Wani lokaci har ya kai ma darajatu abin nan a mutawatir. To nan mala ya ce wa laysa li Ahmad fihi al-amru bil ahjar. Wajen Imam Ahmad, kamar da muka gani na farko, bai kawo wannan lafazi ba na cewa wa kana ya amuru bi salasati ahjar. Shi kawai ya kawo wannan hadisi, innama ana lakum bi manzilatil waladi wa bi manzilatil walidi uallimukum, fa idza ata ahadukum al-gha'ita fala yastaqbil al-qiblata wala yastadbirha wala yastatib bi yamini. Shine ya kawo, amma na cewa ya amuru bi salasa wannan bai kawo shi ba. Ko wannan ziyara da aka yi ba magana ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, magana ce ta rawo shine Imamu Abu Huraira ya faɗi, saboda yana tare da Annabi, ya san abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, sai ya yi idrajin wannan. Malamai hadisi na kira ne idraj. Mun gane ko? Yana ƙarin bayani. To wannan alhadis, wannan hadisi da muka karanta, akhrajahu aidan Malik, Imam Malik ya fitar da shi, duk da cewa malam mai sharhi wannan littafin Muhammad Subhi bin Hassan Hallaq ya ce shi bai gan shi wajen Imam Malik ba. Kun san dai akwai gazawa ta ɗan adam, wani lokaci mutum zai kawo ko malami ne zakakuri, malam Imam Shaukani malami ne na hadisi, amma wal kulli alimin kabwa, tuntuɓe, kowa na tuntuɓe, komi matsayin iliminka, kun gane ko? Kuma ba gazawa ba ce. Yes, gazawa ce, amma wannan gazawa at the same time ita ke nuna ɗan adam taka ɗinka. Alkamalu lillahi wahdahu la sharika lah. Cika ya zama komi ya babu kuskure ta Allah ce kawai. To wafil babi, a wannan babi, wani babi, babi nan hani akan mai biyan buƙata ya dubi alƙibla ko ya bata baya. Akwai hadisin an Abi Ayyuba fi sahihaini, hadisin Abu Ayyub al-Ansari wanda ya zo a cikin Sahih Muslim, a cikin Sahihul Bukhari da Sahih Muslim. Za mu karanta shi nan gaba, shine kusan ma hadisi na uku bayan wannan. Abin da yake faɗa can cewa idza ataytumul gha'ita fala tastaqbilu al-qiblata wala tastadbiruha walakin sharriqu aw gharibu. Qala Abu Ayyuba faqadimna ash-shama fawajadna marahida qad buniyat nahwa al-ka'ba fananharifu anha wa nastaghfiru Allah ta'ala. Muttafaqun alayhi. Zamu zo magana akan shi. To wannan dai kaga dai ko shi yana karfafar da wannan magana, shi ma da ƙarin wani abu wanda babu shi cikin wannan hadisan guda biyu. Wa an Salman fi Muslim, haka akwai ruwayar Salman al-Farisi daga Muslim. Kaga kenan Imam Muslim ya rawaito, yana da ruwaya daga Abu Hurairah, yana da kuma ruwaya ga Salman al-Farisi. Wa an Abdullah ibn al-Haris bin Jaz' fi Ibn Majah wa Ibn Hibban. Shi ma bayan Ibn Majah da Ibn Hibban sun ruwaito wannan ruwaya daga Abu Huraira inda suka ittifaki da wancan. To akwai wata ruwaya wadda ba ta Abu Huraira ce, daga Abdullahi ibn al-Haris ce. Ka gani? Kun ga hadisai daban-daban. Wa amma Ma'aqal ibn Abi Ma'aqal fi Abi Dawud. Abi Dawud shi kuma bayan wancan da ya rawaito ga ta wani Ma'aqal. Wa an Sahal ibn Hunayf fi Musnad ad-Darimi, a Musnad ad-Darimi, Imam ad-Darimi shi ma shi bai rawaito daga Abu Huraira ba ko Salman ko Abdullahi bin Haris ko Ma'aqal, shi daga Sahal bin Hunayf ya rawaito. Kai ka wannan hadisi ma'aruf ne na sahaba wajen sahabbai. Sah bi yamini, kada ya shafi, kada ya yi abin nan, ya yi tsarki da daman shi. Qala Ibn Manda, Ibn Manda malamin nan na hadisi yake cewa mujma'un ala sihhati. Wannan hadisi an yi ijma'i akan cewa lalle hadisi ne ingantacce. Imam al-Hafiz Ibn.
Ibn Hajar ya kawo shi cikin Talkhis al-Habir. Yace wannan hadisi mujma ala sihhati, babu kura a kan shi. Wannan hadisin da muka karanta. To wa ziyada, ƙari da aka yi na cewa wa kana ya amuru, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana umarni bi salasati ahjarin, da duwatsu uku. Kun gane ko jama'a? Kun san wajen malaman usul, umarni wani lokaci in ana magana ƙarfi na sunna ƙauliya da sunna fi'iliya. Kun gane? To wadda annabi ya yi umarni ko ya yi hani ta fi ƙarfin wadda ya yi. In a ƙaddara an samu contradiction, duk da cewa babu contradiction. Wajen waye, dan ba duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ba zai zama sunna ko zai zama aiki gare mu. Kun gane ko jama'a? Yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam, inda kuke gane haka, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aure fiye da mata huɗu. Sunna ce mai filiya. Amma sunna da abin da Alƙur'ani ya tabbatar shine mai mata huɗu. Don haka wannan sai ya zama khasul lin nabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga duk da wancan lafazi ne na annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya zo ma wajen biyan buƙata kada shi fuskanci alƙibla, kada shi ba da baya. To sai gashi nan annabi bai ce abin nan ba da wannan hadisi ce akwai wani lafazi. To wannan na cewa duk da cewa magana ce ta sahabi, ya kasance yana horo da duwatsu guda uku. Sunna ce mai ƙarfi. Alaikum bi sunnati, sunna annabi da magabata kuma sunna ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam, ba contradiction. To wannan ziyada ɗin wadda babu ta hadisin farko, akhrajaha aidan Ibn Khuzaima. Imam Ibn Khuzaima a cikin sahih nashi, kamar da kuka san Ibn Khuzaima yana da sahih. Malamai wajen ƙaranawa wajen ƙarfi na sahihul littafan hadisi waɗanda malamansu suka lizinci siha. To idan ka ce sahihul Bukhari, to sai sahihul Muslim. To direct wasu na kawo sahihu Ibn Huzaima, yana ma gaban sahihu Ibn Hibban. Shi ma Ibn Hibban yana da sahih nashi wanda shi ma iltazama as-sihha ga hadisan shi, amma dai duk da haka bai kai, za mu kira shi nagarta ba, bai kai irin sahihu Ibn Huzaima ba. Kun gane ko jama'a ko? Da irin na abin al-Mustadrak na Imam al-Hakim, shi kuma yana zuwa bayan su wajen siha. To shi ma Ibn Huzaima ya fitar da wannan ruwaya, wa Ibn Hibban, kun ga da Ibn Hibban, wa Darimi, da Imam Darimi shi ma Sunan Darimi. Kun san Sunan Darimi ɗin nan fa littafi ne babba fa. Wasu ma malamai suna ganin cikin wa'annan littafan sunan, kun gane ko, sitta ɗin shi ya kamata ya zama na shida, ba Ibn Majah ba. In ka ce Sahihul Bukhari, Sahihul Muslim, Abu Dawud, Sunan Abi Dawud, kun gane ko, wasu suna kaddamar da Sunan Tirmidhi kafin Nasa'i ko kuma al'aks. To sai mu ce Tirmidhi sai An-Nasa'i, kun ji biyar. To suna ganin bai kamata Ibn Majah ya shigo ba, Sunan Darimi ya kamata shigo. Littafi ne mai ƙarfi ƙwarar gaske. To shi wannan Sunan Darimi wa Abu Awana, shi ma cikin fi sahih yana da, shi ma Abu Awana yana da sahih nashi. Wa Shafi'i, Imam Shafi'i shi ma ya ruwaito wannan ƙari cikin Tartibul Musnad kamar muka min hadisi Abi Huraira, amma shi ta hadisi Abi Huraira bilafzi wal yastanji ahadukum, ɗayanku ya kama ruwa bi salasati ahjarin, da duwatsu. Jama'a ku duba, mun sha faɗa, lafuzza waɗanda suka zama alfazul mutaqariba ba contradiction ne ba, bal ƙari ne akan magana. Kun ga hadisi na farko cewa ya wala yastatib bi yamini, Na biyu, wala ya tamassah. Na uku, wala ya musah. Na huɗu, sai gashi lafazi ya zo da me? Wal yastanji, ya kama ruwa. Dukkan su ma'anarsu ɗaya, kaka rage kada ka ƙara. Inda ake samun issue na canjin lafazi, a canza wani lafazi da wani lafazi. Na ɗaya, yana yiwa lokaci guda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, amma kada ku manta, idan yanzu karatun nan da muka yi, da wani zai fita waje ya yi magana akan wannan karatu, abubuwan da muka faɗa, kowane zai faɗi haƙiƙanin abu, amma lafazza za su iya canzawa. Ko ba haka ba? Ba rikodin kowa da lafazin shi da kalmomin da ya fi ganewa, da ya fi sabawa. Ko ba haka ba? A baka ne ya yi amfani da kalmomin shi irin na cewa bunkice. Kun gane ba? Eh, ba san ƙwace yayi da nashi. Kuma duk magana guda sai ya ce ya ce bincike. Shi kuma wancan sai ya faɗi wannan ya ce kaza. Guda ya faɗa fa. Amma kowane ya amfani da kalmar shi. To ana samun irin wannan. Wani lokaci kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi shine ya faɗe su a different occasion. Lokuta daban-daban. Shi wannan ya halarci wannan magana da yayi, wannan ya halarci wannan. To ala ayyati halin, wannan shi ke nuna mana cikin bambancin Qur'ani da hadisi. Hadisi yana halatta a ruwaito shi da ma'ana, amma Alƙur'ani haka nan ɗin nan za ka ruwaito shi. Alƙur'ani. Duk da cewa akwai wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma wani addu'a mai addu'a wajen idan zaka shiga bacci, ka kwanta za ka yi bacci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa habban shi, idan mutum ya zo makwancin shi ya ce me? Ba ita ba. Eh? Wada'tu jambi. Wa zai tuna mana?
أسلمت نفسي إليك.
Ba ita ba ne. Ko sai wannan addu'a yanzu haka ba za ta iya zuwa, amma ina zuwa za ta. Akwai addu'o'in da a wajen su suke zuwa. Za ka ji kamar wahayi ake maka. Eh? Allahumma inni aslamtu wajhi ilayka wa fawwadtu amri ilayka wa alja'tu zahri ilayka raghabatan wa rahbatan ilayka. Allahumma la malja wa la manja minka illa ilayka. Allahumma amantu bi kitabika allazi anzalta wa bi nabiyyika allazi arsalta. Sahabin nan da Annabi ke ga koya ma wannan hadisi, shi yana ganin manzo ya fi Annabi daraja. Da yes, haka ne. Ya fi. Akwai bambanci tsakanin annabi da manzo. Duk annabi manzo ne, ba dukkan manzo annabi ne, ba dukkan annabi ne manzo ba. Ko ba haka ba? Sai ya canza lafazin, ya ce, Annabi ya ce mai wa bi nabiyyika allazi arsalta, sai shi kuma ya ce wa bi rasulika. Annabi ce a'a, wa bi nabiyyika ɗin nan dai. Ta wannan wasu malamai suke ganin cewa a aiko hadisin lalle bil lafaz. To amma duk da haka dai hadisi ya halatta ka abin nan, amma kai iyakacin ƙoƙarinka. In ma ka canza lafazin saboda kwanyar ka kila ba ta iya kawo maka lafazin, sai ka ce au kama qala alaihi salatu wassalam, domin kada ka faɗi abin da Annabi ya faɗa. Mun gane ko jama'a ko? Amma aya kana cewa au kama qala Allah, in dai ba ka faɗi aya nan kawai. Babu au kama qala Allah. In ka ce au kama qala Allah, qala Allah din ne ba kama ba ne. Kun gane? Majazan ne kace haka. To nan ya ce wa akhrajaha, wannan ƙari wal yastanji ahadukum bi salasati, Imam Ahmad ya fitar da ita a cikin Musnad nashi. Wa Abu Dawud a cikin sunan nashi kenan. Wan Nasa'i da a cikin shi ma sunan nashi, da Ibn Majah a cikin sunan nashi, wa Daraqutni da Daraqutni, wa sahahaha min hadisi Aisha. To kun ga shi Daraqutni shi kuma daga hadisin Sayyidatina Aisha. Yanzu jama'a, sahabi nawa muka je wanda abin nan? Sahabi na farko wani ne? Abu Hurairah. Muka ji me?
Abu Hunayf, muka ji Salman al-Farisi, Abdullahi ibn al-Haris, Maqal ibn Abi Maqal, mun gani Sahal ibn Hunayf ko? To dukkan su, to yanzu gashi shi Imam Daraqutni yana da ruwayar da daga Sayyidatina Aisha ma, amma lafazin da ya rawaito shine bi lafzi falyadhhab ma'ahu bi salasati ahjari yastatib bihinna fa innaha tujzi an. Allahu akbar. Wa'ancan dukkan ruwayoyin nan da kuke taji, dukkan su sun ruwaya hikayatan an Nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yana kasancewa. Amma hadisin Sayyidatina Aisha qarara akan nuna cewa annabi ba da umarni. To yanzu jama'a, in ana magana na ƙarfin hujja tsakanin wa'ancan da suka ce wa kana ga yadda annabi yake yi, da wa'anda su da wannan hadisi na Sayyidatina Aisha wanda ta ce annabi ya ce in mutum zai je bayi ya je da dutse uku, wanda fi ƙarfi fiqhiyyan, ba issue na hadisi ba. In issue na hadisi, waɗancan sun fi wannan hadisin ƙarfi wajen siha. Amma in ana magana sina'a fiqhiyya, za mu zo gare ta, ana magana sina'a fiqhiyya, wannan shine ake kaddamarwa. Kun gane ko? Don wannan umarni ne ƙarara, shi kuma wancan fi'iliya ce. Kun gane ko? Shi annabi sallallahu alaihi wasallam baya nuna duk abin da yayi mai koye shi. Lalle sallu kama ra'aytumuni usalli, khudhu anni manasikakum. Wannan umarni ne, duk da cewa kun ga shi ya ba da permission, ko ba haka ba? To amma akwai abin da ba su da wannan stamp, annabi bai ce ka yi ba. Lalle duk abin da kaga annabi yayi wajen haji ka yi, abin da kaga annabi yana sallah, aka ce annabi na sallah ka yi. Amma sauran abubuwa na ibada da na yau da kullum, annabi bai ba da wannan stamp ba. Sallah, yana yin sallah, qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila, wannan khitabun lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Da wasu umarni da suka zama khasu bin nabi. To don haka sina'a fiqi wajen abin nan, wannan shine ake kaddamar suwa. Kun gane ko jama'a ko? To dukkan su dai hadisai ne ingantacce. Yake cewa mutum ya tafi da duwatsu uku, ya nemi ya kama ruwa da su, ya yi tsarki da su, sun isa. Amma idan akan hukumullah ya zama mutum ya yi abin nan ba su isa ba, kuma sai ya ƙara wasu biyu. Zan ga hadisin da ya zo na cewa mutum yutar ya yi wutiri. Kun gane ko? Sai ya ƙara biyu su kai biyar, in biyar da zai su kai bakwai, a yadda ya tsarkake kanshi ake so. Wa akhrajaha Muslim min hadisi Salman. Allahu akbar. Wannan ruwaya da muke magana, Imam Muslim ya fitar da ita daga hadisin Salman a cikin sahih nashi a juz'i na 1, hadisi mai lamba 223, da kuma hadisi mai lamba 262. Kun gane? Ta wa Abu Dawud min hadisi Khuzaimah bin Thabit bi lafzi falyastanji bi salasati ahjar, wa in shi ma falyastanji shi nemi shi tsarki da dutse uku. Wa inda Muslim, wajen Imam Muslim, min hadisi Salman, kun ga da hadisin Salman aka ce, ba ruwaya Aisha ba, sai da na Aisha, bi lafzi, da lafazin, kula da wannan lafazi: amarna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam alla najtadi'a bi aqalli min salasati ahjar. To kun ga wannan umarni ne ma ta riga ta kare. Annabi yake cewa daga hadisin Salman, lafazin shi shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu kada mu tsaya wajen tsarki da abin da bai kai dutse uku ba. Aƙalla shay'i, minimum shine dutse uku, minimum kenan, wanda sai nuna idan mutum zai yi da ɗaya bai isa ba, sai ya abin nan, saboda mutum ya tsarkake. Aƙalla shai shine dutse uku. To jama'a, wannan shine hadisai biyu da mala ya kawo almajd, da kuma sharhi da kuma ƙarin Littafin game da wajen sharhin shi. Mun fahimci wannan? To idan Allah ya ja kwananmu da iko, karatunmu na gaba nan ne za a yi magana ta fiƙihu yanzu mun gama magana sana'a hadisiya. To yanzu a zo mu ji mazhaban malamai wajen wannan hadisi. Mazhabar su akwai mazhabobi da dama. Mazhabobin muka sani ma'arufai su ne wannan mazhabobin guda huɗu. Wani lokaci ana kawo mazhabar zahiriya, ko ba haka ba? Akan shin wannan hadisi haƙiƙani me yake nufi? Abinda malamai suka yi istinbadi da sauran hadisai, suka haɗa hantunan hadisan, suka hisa mana hukunci. Don haka akwai mazhaba ta malamai kusan mazhaba guda takwas. Bayan mun faɗi wannan mazhaba guda takwas, sannan za mu zo kuma mu ji dalilin kowane, don kowane ba akan iska kawai ya faɗi wannan ba, wai shashi faɗi ne ba. Kun gane ko jama'a ko? Fatan Allah ya ja kwanan mu da iko, Allah ya taimake mu, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi. Kuskure ya Ubangiji ka shahi cikin zukata ka gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum.